Dan na yi aure shikenan kullum a gidana an dinga tashin hankali kenan. Duk unguwar da na zauna sai an san da ni. Addini ya bani dama in auri mace fiye da ɗaya. Amma daga auren mata biyu shikenan kullum tashin hankali ba zaman lafiya.
Wannan wace ce? Uku za ka ƙara.
Bi na sani.
A tarihin da ka zayyana musu baka ba su labarin kun haihu da ita ba?
Wai da gaske ne ka haihu da Hadiza?
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wandon roba ne daidai da ƙugun kowace shegiya.
Lalle kura ta yi lafiya. Ba don wani dalili guda ɗaya rak ba. Wallahi da sai kin yi nadama furta wa'annan kalmomi da suke fita daga bakin ki.
Ƙarya kike, kwartuwar banza.
Ko da shike ba zan yi da ke ba. Ki je za ki haɗu da daidai ki.
Sun yi fashe-fashe, sun yi hargowa, sun yi yunkurin kashe junansu, sun firgita gidan zaman aurensu, sama ta koma ƙasa. Sabon rikici, sabon ta'addanci, sabon alwashi, zargi cikin rudani, kai komo da zubar da jini, sa'in sa da karan battan ƙarfe.
Yeah. What these bitches want from a nigga?
Asnanic Movietone tambari ji ka sama'u. Ɗakin amarya ana wata ga wata.
Kada ki yadda ki shigo gona ta. Za ki faɗa rijiya gaba dubu.
Ashe Abubakar ba za ka gaji da raba faɗa ba a gidan nan.
Ƙwarai da gaske.
Ɗakin amarya ana wata ga wata.
Shin ma wace ce ta dake Hadiza a cikin gidan nan? Ita kawai muka zo nema.
Ni ce na dake ta.
Wallahi yanzu sai in tabarbada ta. Dattijuwa ba a nuna ni da yatsa.
To da kafa za a nuna ki.
Kun zo ne ku rama mata?
Ɗakin amarya ana wata ga wata. Shiryawa Usman Ma'azu, Abdulaziz Sumau, Sani mai iyali, ɗaukar nauyi Nazifi Asnanic, umarni Ali Gumzak.
Duk ku gama shawarwarin da wani mitin ɗin da kuke, dan yanzu zan fara nawa operation ɗin a cikin nan gidan. Dan ba wanda zai fita da ransa a cikin nan gidan wallahi.
Alo, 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 alo.
Salula.
Ni kaɗai ne mai salula.
Salula. Fim ɗin da ya zo da sabon salo na nishaɗi.
Ina so zan ɗan shiga binne na zaɓi ƙaluƙa kyawawa 'yan mata guda uku.
Salula. Shirin kamfanin Ɗan Hajiya Films Production.
Yatuwa. Kuma dijan sai biyayya ake ma an ƙi min rashin kunya. An ga na yi kuɗi.
Duniyarsa ta yi nasha-nasha.
I love you, Nadia.
Kai mahaukaci ne, baka san ka shigo titi ba.
Idan mutum ina halo ka haƙura sai ya gama halo ba.
Wannan waya ce?
Allah nake da.
Ya hango wani ƙyallin walwalin waliyo. Salula.
Allah ya kawo kuɗi amma ban da mata.
Sai ni Alhaji na Dije ga kuɗi ga mata.
A'a, kaya dai.
Babbar riga ta ci ubanta.
Daushe ya hangi ruwan bagaja, ya zaɓar wa kansa shiga kasuwancin kalo-kalo.
Kuma ni ne ɗan ƙauye na farko da na fara shigowa birni, kuma na waye a rana guda.
Ya sunsuno hayaƙin kitson rogo.
Ina so kai mata kuɗi ko nawa ne, wallahi zan saya biya.
Yana shirin kamun gabiyar baidu.
Kai ina ka samo ta gaya mana?
A hannun wani saurayi na saye ta.
Gaskiya ke wallahi tallahi ke mugun yawan.
Ai ke ce ban ganta.
Haɗuwarsa da wannan saurayin, shin sabon salo ya samu?
Eh haka ka ji ko?
Ya ji na jin sa wallahi.
Lafiya gala wallahi, to ya Abuja?
Sunana Halilu. Da na saye ta a gurin sa ija mun kuɗi. Kan na kuskura ne wasa da wannan salular. Dan za iya raba ni da ita.
An yi masa shigo-shigo ba zurfi.
Zuwa na yi dan in saye ta.
Ba sayarwa zan ba.
To yanzu me matsalar ka?
Salula.
Kaga wannan? To tafi wannan takan kuɗi so 10.
Turƙashi, Daushe da wayar salula, wayar hannu mai tsadan tsada.
Ya tattaro duk dabbobinsa, wai shi zai shiga Kano. Ko nan kace ko bai taɓa zuwa ba.
Salula.
Ba tunanin cewar a rasa naman
Kai za ka duka mun ko ni zan duka ma? Ni fa wanka ne.
Haka ne fa. Ka tuna mun wallahi.
Salula. Adam A. Zango, Rabi'u Daushe, Hadiza Gabon, Ibrahim Gatari, Rikadawa, Aisha Ibrahim da sauran gogaggun 'yan wasan Kannywood.
Ko kuma baka ban ba.
Za a tsuguna gaida ni ko sai na huce.
Salula, shirin Nazir ɗan Hajiya. Shirin da marubucin ƙarangiya mai ciki da hanyar Kano Yakubu M. Kumo ya sake rubutawa.
Salula ta, salula. DJ? Ashe barauniya ce ke DJ?
Salula, wanda ya shirya shirin Usman Ma'azu. Salula, wanda ya ɗau nauyin shirin Sadiq M. Mafiya.
Ashe ɗan acaɓa bai da kuma hanyar Kano.
Adam A. Zango ya bada umarni.
Kun gani na ga muku? Kun gani ɗanyen kan kai ne.
I have a warrant for your arrest.
Akan me?
Idan mun je office za ka ji koma menene.
Even cowards can endure hardship, but only the brave can endure suspense.
Ya za a kai maka amarya da daddare ka dawo ka ce an sace ta?
Eh? Wallahi babu wani abu da nake sakawa tsakanina da ita.
Tsakanina da shi Allah isa.
A beautiful newly married bride was kidnapped at her matrimonial home on her first night before her first experience. No signs, no tracks, no traces, no trails, no impressions. Everyone is placed in a state of perplexity, confusion, and dilemma.
Baka isa ba, kai kaɗan. Duk inna ƴata take ka je ka nemo min ita. Tun muna shaida juna.
Na shiga ban ɗaki wanka, ina fitowa sai na nemi ta sama da ƙasa na rasa.
Wallahi ban san komai ba. Ta ya za haɗa baki da ni a tutar da Raliya?
Rahama, ba fa tsoronki nake ji ba, kuma duk wannan hargagin da kika zo kina yi, ba fa shi zai sa in canza abin da na faɗa ba fa.
Sai kin yi nadaman duk maganar da kika yi a kaina, sai na ɗaukan sa wallahi.
Faduwar gaba asarar namiji.
Halifa Investments Nigeria Limited boomerangs with a credible suspense-packed thriller. Bangantaba, Traces of a Missing Bride.
Ina take?
Banganta ba.
Bangantaba.
Kaga mai ajiyar barayi.
Kaga mai ajiyar yan ƙwaya.
Bangantaba.
Na gode Allah da ganin wannan rana. Aurena an ɗaura na yi murna. Godiya na miƙa dangi da abokaina. Sannan ne gaisuwa ga duka masoyana. Da ni da amaryata ba mu manta wannan rana. Godiya Allah na.
Bangantaba.
Wacce damuwa ce ka sadaukar da ni saboda ita?
Makira mai mummunan manufa a cikin zuciyarta.
Ba zan taɓa rufa maka asiri ba. Kuma wallahi duk duniya sai ta san wannan abin da ka aikata.
Rahama, zuciyarki babu tausayi babu Allah a ciki.
Ni da in dai Rahaman da na sani ni ma za ta aikata abin da ya faka.
Why was she kidnapped? Who's responsible? What's the aftermath? Unravel the mystery in this highly emotional suspense-packed thriller, Bangantaba.
Objection, my lord.
Kai ne ka ɗauke matarka da kanka kuma ɓoye ta, kana ƙoƙarin kawar da tunanin hukuma da 'yan uwanta saboda kai abin da ka ga dama.
Ni kuma ya za in salwantar da amaryata? Laifin mai taimako.
Ba zan taɓa yadda.
To.
Wannan shine abin da nake so in sa a tuhume ka akai.
Banganta Ba.
Tsautsayi.
An Abubakar Halifa movie produced by Abdulaziz Dan Small, screenplay Shafiu Dauda Giwa. Banganta Ba. Banganta Ba. Banganta Ba. Directed by Ali Gumzak.
Ya yi ikirarin lalle lalle sai ya raba tsakanina da Raliya.
Banganta Ba.
Gashi.
Wai kai, ni ban gane kai wani irin mutum ba ne Kamis. Yanzu da gaske auren zaka kara ka zo ka aje ta a gidanka?
To ai shi kayan nama baya kashe ɗan kura.
Eh ƙwarai, haka ne. To amma sai nake ganin kaman kai baka tsoron fitina kuma baka ƙaunar zaman lafiya.
Ai ni ko nake buƙatar zaman lafiya. Shi yasa maga zan yi auren.
Oh, Allah ƙarya kake. Ba yadda za a yi ka ce min kana son zaman lafiya bayan ka je ka tara mata uku a gida. Kar ka manta. Duk inda mata suka yawa koran zaman lafiya suke. Wai na ji an ce ma wai bazawara ce matar ko?
To haramun ne?
Oh, ni ban ce haka ba. Amma dai mun baka manta ba. Kwanan nan muka kashe gobara da ta tashi a gidanka.
Wannan gobar fa bata mutu ba. Dan a halin da ake ciki yanzu akwai hayaki yana dan tashi kaɗan kaɗan. Abin da yasa nake son yi auren nan kenan, domin auren nan shi zai kashe wutar gaba ɗaya.
Bata mutu ba. Ko dai ka kunna wuta. Ka san waccan gobarar ma da ta tashi fa. Kai ne ummul aba'isin ta da ita.
Matan nan ba mutunci gare su. Duk wacce na je shiga ɗakinta na ƙoƙarin keɓewa da ita mu ɗan yi sirri ko wani abu, sai ta ce ita sam Allah ya kashe ta, sai dai mu zo gaban ɗayar a yi komai a gabanta domin ni munafiki ne.
To ai al'amarinka ne ya ba su tsoro. Ka gani ɗin nan ni da muke muka daɗe ne da kai a lokacin sai da hankali na ya tashi, sai da na tsorata da al'amarinka wallahi.
Ka dala ka gaya magana banza. Wannan matan ba sai daka ni dai ga kati na. Duk wanda ka haɗu da shi ka raba, ka ce Kamis aminin ka zai aure.
Namijin duniya.
Ƙwarai.
Angon Siyama da Jamila da kuma Sabuwa.
Talatu.
Ga wata sabuwa. Malam Kamis ya rakito.
Eh mana.
Ga wata sabuwa. Malam Kamis ya jijjigo.
Kin ji, ki ji tsoron Allah, Talatu. In kika shiga cikin gidanki, ki natsu, ki ɗauka kin yi kenan. Dan na ga kin mai da aure kamar zuwa unguwa. Dan Allah da ka wannan, ki ɗauka kenan kin riga kin yi kin gama. Kuma ke kin san abin da ke hana ki zaman aure a gidanki, Talatu. In baki daina wannan halin kika natsu kika zauna ba, duk inda kika je sai kin fito.
Umma, na ji kuma na gaya miki. Ni ba yanzu na bar komai, yanzu aure kawai zan je in zauna ne in yi ladabi da biyayya irin ta zaman aure.
Yawwa, mutane suna ta jiran mu a waje. Yawwa Hanne.
Ki ɗora daga inda na ajiye mata yanzu. Saboda irin wannan na gaya mata ya fi 100. Gaya mata nake kamar ina gaya wa dutse.
Hajiya. Ai bara ki ci in gaya miki. Idan aikin ki munafunci ne, to wallahi kin haɗu da oganki. Kar ki yi zaton kin je wasu gidajen kin kasa kasuwar ki ce nan ma za ki zo ki kasa ki ci riba ne fa. To wallahi idan kika kasa kasuwar munafunci, wallahi wanwas za ki faɗi.
Ke ƙawata, bari in gaya miki, na fa ji labarin wannan mutum. Shegen kansa ne inda kike ganin shi. Ya shiga nan ya zagi wancan, ya koma wurin wancan ya zagi wannan. Ke bari ma in gaya miki, wataƙila ma addu'an matan shi ne ya sa har ya auro ni. Idan bai wasa ba, gidan shi sai ya koma sansanin yaƙi wallahi.
Wallahi kiyar iska ce Talatu. Amma fa kar ki sa ya kisa a wancan gidan.
Kin san da ina son kayana ko? Ban ni da su hanne. Ina son shi. Ko in zauna da shi ni da shi mu biyu kaɗai. Ko kuma mu watse gaba ɗaya mu bashi shi kaɗai cikin gidan. Aha.
Tattara mu je, kin san mutane na jiran.
Kin ji tsoro
Wanda mu je mu kai shi.
To, abin da ya sa na tara ku, ina so muku nasiha ne. Kamar yadda aure ya kawo kowace daga cikin ku gidan nan, ita ma Talatu aure ne zai kawo ta. Ina fata yadda kuka haɗa kai za ku ja ta cikin zugar taku, ya kasance ku ukun gaba ɗaya kun haɗa kai an zauna lafiya. Barin sauri in ce saboda na ga abokan suna turo min text ma yanzu ko? Zan je ɗaurin auren, sai na dawo. Sai na dawo.
To, Siyama, kin ga tunda mutumin nan ya tada magana aure, to akwai abin da yake nufi.
Haka ne. Da jin yadda yake magana ma akwai wani abu a ransa. Dama baya son irin zaman da muke yi da ke a gidan nan. Kullum shi a mazaunin ba mu yarda da shi ba ne.
Haka ne. Shi yasa kika ga har yanzu kwata-kwata na kasa sakewa da Kamis. Tun da ya ce ya tuba da abin da ya ko, amma ni zaman ɗanɗar nake da shi.
Ke kike tsoronsa ko ni? Ai ni dama taka tsantsan nake da shi tun wannan lokacin.
Kin san me ya kamata mu yi? Wanda nake so mu yi da ke. Don Allah ya kamata mu zauna mu tattauna akan magana auren nan nasa da zai yi. Saboda kin ga ba mu san ita waccan wacce zai auro me ya gaya mata a waje ba.
Gaskiya ne.
Ko?
To Tala, Allah ya kawo ki gidan nan. Kin san abin da nake so da ke yanzu? Ina so mu yi wani irin zama ne da ke. Ina so ki zama ke ce mai tarairaya ta, ke ce mai kula da ni, ke ce mai kwato min yanci, ke ce mai sa ni farin ciki. Saboda a halin da ake ciki duk wa'annan abubuwan na rasa su a gurin iyalina. Amma na tabbatar da cewa a gurinki zan samu wannan abu.
Amma me yasa suke maka haka? Ko dai ka yi musu laifi ne?
Haka kawai, ni ban san dalili ba suka ɗau gaba da ni. Suke min haka. Irin zaman da nake so mu yi da ke, ina so mu yi zama ne na raha, na nishaɗi, na soyayya, na wasa da dariya. Idan muna cikin su, ke ma sai ki are yanayin su, ki riƙa min irin abin da suke yi. Idan kuma muka keɓe ni da ke, sai a ci soyayya yadda ake so.
Ai bai kamata mu yi haka ba, Kamis. Kaga ina ma a ce ka bani aikin gyaran gidan nan. Kaga kowa zai yi farin ciki da ni. Amma bai kamata kuma wani yana dariya wani yana kuka. Kuma kaga gidan nan wurin zaman kowa ne. Dukanmu gaba ɗaya. Ya kamata mu samu farin ciki ne mai ɗorewa.
Shikenan, idan kina ganin zaki iya, falillahi alhamdu. Sai ki bi, amma ni dai a shawarci ga shawarar da na baki.
Shikenan. Wa alaikum assalam. Amarya, amarya. An tashi lafiya? Lafiya lau. Amma dai ba wata damuwa ko? Babu.
Ba komai, alhamdulillah. To haka ake so. Siyama tana can tana haɗa abin kumallo.
Allah sarki.
Amma ina ganin za ki iya farawa da ti.
Mm. Ba na shan ti sai na ci abinci.
To shi kenan. Ba damuwa. Dama ina son baki wani ɗan labari kaɗan. A tsakanina da abokiyar zamata, wato Siyama. Kin ganni ni da ita? Tun da muke a gidan nan ba mu taɓa samun wani saɓani ba. Zaman lafiya muke yi yadda kika san 'yan uwan juna. To amma don Allah ina roƙonki da ki yi haƙuri, ki daure, ki shiga cikinmu mu haɗa kai mu ci gaba da zama tare har abada.
Insha Allah.
Amarya da kanta.
Sani yaya.
Barka da tashi. An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Dama wai ina ba ta labarin irin zaman da muke yi ne na lafiya ne da ke a cikin gidan nan, nake roƙonta ta ba mu haɗin kai.
Gaskiya. Kin ga da ni da yaya kamar 'yan uwa muke a gidan nan. Kuma muna fata ke ma za ki shigo cikin mu mu zauna lafiya har abada.
Insha Allah, ai ni ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Sabida tunda na zo gidan nan kun karɓe ni hannu bibbiyu, kun ɗauke ni a matsayin 'yar uwarku. Sai dai fata na yanzu Allah ya sa alkhairi tsakaninmu. Ina mamakin wani abu. Ni dai ban ga wani matsala a tsakaninku ba. Amma na yi mamaki kuma har gobe nakan zama na yi tunani na dinga mamaki. Yadda aka gaya mun ba haka na samu ba. Abin yana bani mamaki, shi yasa nake so mu zauna mu ɗan tattauna saboda na san ke ce babba a cikin gidan nan, ke kika san ciki da wajen gidan nan.
To, wace irin magana ya gaya miki kenan, Talatu?
Yaya, kin san kafin na shigo gidan nan ya dingi ce mini wai matan shi ba su jituwa, suna faɗa kullum, sai ya raba faɗa a cikin gidan shi. Wai bai samun kwanciyar hankali, shi yasa yake so ni na zo na zama mishi kwanciyar hankali. Amma kin ga tun da na zo sai na samu saɓanin haka.
To ai sai ki ci gaba da faranta masa rai.
Ni dai shawara nake so ki bani. Ta yaya zan yi na zauna cikin gidan nan, na san duk abin da yake faruwa cikin gidan nan, na san halinsa?
Bari ki jin gaya miki, Talatu. Ki cire abin nan a ranki, kar ma ki fara sa abin a ranki. Ke ce baki san wani irin miji kika auro ba.